Ce min tsinanne, la'ananne, ɗan iska, duk ba irin zagin da baka min ba. To su kuma a wani littafi za mu ga wannan zagin? A cikin littafin addinin Musulunci za mu ga wannan zagin? In muka buɗe Kur'ani za mu ga wannan zagin? Ni na san ba za a ga wannan zagin a cikin Alkur'ani, a cikin namu addinin ba, addinin da ke gun Allah. To bari mu dawo kuma naka addinin mu ga za a samu zagin ko ba za a zagi, za a samu ba. Ka koma Musulun. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana zagin mutane ba su yi ma komai ba, in ji Musulun. Har Aisha take cewa, me yasa kake zagin su ya Rasulullahi bayan ba su yi maka komai ba? Sai ce, ai idan na zage su ba su yi min komai ba, kafara ce a gare su ko da makamanta haka ne, na manta da na ba shi ne gabana ba. Ashe dai yin zagi, wallahi ba za ku iya kare wannan littattafan ba. Amma duka zagin da kai muni saboda baka kai ba ne, yasa ka ga na kau da kai. Da a ce wani malami ne daga cikin malaman da suke baka masallatai, ko uwarsa na cikin kabari, ko ubansa na kabari, da sai na yaga shi kamar yadda ake yage ledar biredi. Na fi ka rashin mutunci ko ta wacce fuska, ko ɓangaren da'awa, ko face to face. Na fi ka rashin kunya ko ta wanne ɓangare. Zan dake ka in ci uwarka la'ada waje in baka san ni ba. Babban cikin ƙofar mata ne ni cikin garin Kano na.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani ya ce wattaqu fitnatan, ku guji wata fitina. La tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku guji wata fitina wacce idan fa har ta taso ba iya waɗanda suka jangalo fitinan kaɗai za ta tsaya a kansu ba. Wato duk abubuwan da suke faruwa ko suke shirin faruwa, babu wanda ya haddasa in ba wannan MB Qur'ani zalla ɗin ba. Babu wanda ya haddasa in ba shi ba. Kana nema ka kawo fitina a cikin al'ummar musulmai, saboda in ba haka ba, ba kai kaɗai ba ne ko ba ku kaɗai ba ne muke da saɓanin fahimta da ku. Ga nan 'yan Shi'a, ga nan 'yan ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya, hasali ma 'yan ɗariƙa suna ɗaya daga cikin wanda suke ta yi maka mana harkar da'awar mu ta comparative. So amma me yasa duk wa'annan babu wanda ya taɓa fitowa publicly, ba kunya ba tsoron Allah, ku ce wai za ku haɗa baki da Kiristoci wai saboda ku kai mu kotu? Wannan ba ƙaramin lalacewa ba ne. Sannan kuma ya kamata ku koyi wa mutane adalci. Yanzu ka duba maganan da ka faɗa. Ka ce na zage ka. A ina na ga wannan zagin? Ka san dai ba a Ƙur'ani na gani ba. Sai ka ce bari a duba hadisi, ka ce Bukhari da Muslim sun ce annabi yana zagi. Har Aisha ta tambaye shi, ya Rasulullah, me yasa kake zagi? Bayan ka gama wa'annan maganganun, ka duba the way you are contradicting yourself. Kai kana contradicting ɗin kanka a cikin magana ɗaya da kai. And two contradictory statements cannot exist at the same time. The same kai da kai bayanin. Ka ce na zage ka ne saboda na yi da hadisi, hadisi ne koya min zagi. Bayan ka gama wannan bayanin, kai da baka yarda da hadisi ba kuma ka zo ka yi zagin da ya fi nawa. Dan zagin da ka ya fi nawa. Saboda ka ce za ka ci uwata ko uwar mutum tana kabari za ku ciro ta. Zagi irin na 'yan daba. Irin wannan zagin kai. So kai yanzu baka yarda da hadisi ba ka yi zagi, ni kuma na zagi, ka ce hadisi ne koya min. Kaga baka da adalci kenan. Inda hadisi ne yake koya zagi, tunda kai baka yarda da hadisi ba, ai da bai kamata kai kai zagi ba. Saboda haka zagin da na yi kuskure ne, kuma na janye magana na. Kuskure ne kuma kowane ɗan adam yana yi. Kai kuma ka san yadda za ka yi da naka zagin. Saƙon da nake so na turawa ko 'yan ƙur'aniyun, abu ɗaya zuwa abu biyu. Abu na farko, idan kuka duba kashi 85 ko 75 na da'awarku, hadisi kuke karantawa.
Ba ku yadda da Bukhari ba, ba ku yadda da Muslim ba, amma ga Yahaya Masussuka, duk wa'azin shi za ga Bukhari da Muslim da Turmuzi da Ibn Majah da Muwatta Malik da Bulugul Maram, Riyadu, babu wani kalan hadisi wanda ba ku da shi, babu shi. Ko ina ga last karatun Masussuka da nake saurare, ya ɗauko tafsirai guda biyu da Abubakar Gumi, da sabon da tsohon, yana faɗan yadda aka yi distorting, yana yi mutane bayani. So yanzu ku ba ku yarda da hadisi ba, kuna karanta hadisi ba dare ba rana, ba wai don kun yarda da shi ba, sai don ku gano illolin da suke cikin hadisin. Ku kenan ku ce hadisi kaza ya saba wa aya kaza, hadisi kaza ya saba wa aya kaza, sai ku ƙaryata hadisin. Wannan ba shi kuke. Ku da kuke wannan, sannan ku ne yanzu kuke fitowa, tsabar ban san ma me zan faɗa ba. Ku kuke fitowa wai kuke cewa ba ma wa Kiristoci adalci, muna karanta Bible ɗinsu muna bayani bayan da su suka yarda da shi ko suka fahimta ba. The same thing, ba ku yarda da hadisi ba, kuke karanta hadisi kuna kafa hujja da. To ni ma ban yarda da Bible ba, kuma muke karanta Bible ba dare ba rana, muke kuma kafa wa Kiristoci hujjoji da Bible din. Ai Kirista bai yarda da hadisi ba, bai yarda da Qur'ani ba. Duk yanda za ka yi wa'azi, za ka yi Kirista wa'azi da hadisi ko Qur'ani, ba zai yadda ba, sai kaɗan daga ciki, saboda ba su imani da shi ba. Amma idan za ka musu wa'azi da Bible, za su yadda da shi. Da yawa daga cikin 'yan Izala zo kuma Qur'aniyun, da hadisi aka ba musu hujja. Abbas Kankiya, muna zaune da shi a Lagos, barikin mu da shi civilian ne, chemist yake da shi a bakin bariki, chemist yake da shi. A dalilin addinin da'awa da sauransu, lokacin muna harkan da'awa, lokacin bai dawo Qur'aniyun ba. Ran da zai koma tafiyar Masussuka, ya zo yana kawo min wayansu hadisai sun saba wa aya kaza, bayan da ban yi da shi ba, ranar ya koma tafiyar Masussuka, da hadisi Masussuka ya kama mar hujja. To the same thing abin da muke yi wa'azi last da muka muna dawo daga Gembu, muka tsaya a wani gari Ngoshe. Wallahi muka tattauna da wani pastor, Kiristoci 20 suka karɓi addinin Musulunci. Saboda me? Ai ba da Qur'ani muka ba musu hujja ba, da Bible muka ba musu hujja. Saboda muka ce musu going to church on Sunday, muka ce musu unbiblical, muka ce duk Bible babu inda aka ce su je church on Sunday, saboda su a rayuwarsu ma ba su taɓa tsammanin ma zuwa church. Muka ce kuma Yesu bai je church ba, suka ta mamaki. Sabon shi ba su je ba, suka ta mamaki. A gaban pastor su muna debate da shi, na sa karatu a social media hawa take tambayan pastor, to in ba a ce mu je church ba, Yesu bai je ba, sabon shi bai je ba, me yasa muke zuwa? Na ce kalma ta Trinity ba ta Bible. Suka ce mamaki. Muka ce Yesu ya bautawa Allah ne. Na kawo musu ayoyi sun fi 40 inda Bible yake cewa ba a bautawa kowa sai Allah. Sannan muka gaya musu Yesu Almasihu bai yi wa'azi da Bible ɗin da muka musu misali kamar Matthew chapter 4 verse 23, Matthew chapter 11 verse 5 and 1, sannan kuma da Matthew chapter 9 verse 35, inda Bible ya ce Yesu yana zuwa yana wa'azi da littafi a shi. Muka ce ina littafin? Wancan littafin da Yesu yake wa'azi da shi ya yi magana ne da Aramaic, shi bai taɓa magana da Greek ba. Su kuma wannan New Testament kwata-kwata ma babu na Aramaic, na Greek aka yi at the end of first century, bayan Yesu Almasihu ya bar duniya da shekaru da yawa. Muka ce duk wannan littattafai su irin wasiƙun Bulus, Mark da Luke ba za cikin sabbin Annabi Isa, Matthew shi ma ba a ciki, according to some 32 Christian scholars backed by 15 different cooperating denominations. So then karanta Matthew 9:9 ya ce, "When he, Jesus Christ, is going by the way, he saw a man whose name was Matthew, and he said unto him, 'Follow me,' and Matthew rose and followed him." So the 32 Christian scholars suka ce, if it is Matthew wrote it, it will be when he, Jesus Christ, is going by the way, he saw me, he said unto him, 'Follow me,' and I, Matthew, rose and follow him. So suka ce wannan littafin ba Matthew ba ne, ba sahabban Yesu ba ne suka rubuta wannan littafai na Bible. Mun sha ga Kiristoci, Bible yana da littattafai guda 27: Matthew, Mark, Luke, John, Acts of the Apostles, Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Wannan littattafai guda 27 su ne ba ake cewa littattafan Yesu. Bulus ne rubuta guda 14. Bulus bai taɓa ganin Yesu ba, a cikin sahabban Yesu. Da Luke da Mark ba za cikin sahabban Annabi Isa, almajiran Bulus ne. Shi ma Matthew da rubuta ba a cikin sahabban Annabi Isa. Sai da duba littattafan gaba ɗaya, wa'insu ne suka rubuta bayan Yesu Almasihu ya bar duniya. Kuma Bible ya ce Yesu yana da littafi a hannun shi, kamar yadda Qur'ani yake gaya mana. Mun yarda da Allah ba shi Yesu ya ba shi littafi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Allah ya ce nazzala alaykal kitaba as we reveal this Quran to you, Muhammad, musaddiqan, to confirm, lima bayna yadayhi, which were before it, wa anzala tawrata wal injil. We send this Quran to confirm the original gospel of Jesus Christ and also the original law of Moses.
So ina littattafan wa'annan fa? Su ne abubuwan da muke muna wayarwa Kiristoci kai kuma suna musulunta. Amma yanzu wannan shine abin da za ka fito ka yaƙa. Sannan magana na biyu kuma, mu muna kira ne zuwa ga Musulunci, ba zuwa ga wata ƙungiya ba. Ma kira zuwa ga Izala, ba ma kira zuwa ga Izala, muna zuwa kira ne zuwa ga Musulunci. Evangelist Usman, wanda ya musulunta a cikin azumi, face to face evangelist ne, tattaunawa da shi muka yi musulunta, muka kai shi gidansu a can Katsina, Ɗanja Local Government. Ya ce mana mahaifiyar ta ce fa ita tun da ya dawo Musulunci ba ta yadda Izala ba, yadda ɗariƙa. Muka ce ka je ka ta yin ɗariƙanka. Ba ma forcing ɗin mutum dole ya yi wai Izala ko ne abu. Ba ma kira zuwa ƙungiya. Sannan akwai wani maganar da ka faɗa, ga Malam Haruna Babanci ne da wani pastor a Abuja, mu muka tattauna da shi, muka yi convincing ɗin shi Musulunci gaskiya ne, ya yadda Musulunci gaskiya ne, zai musulunta, amma ya ce irin musuluncin Malam Yahaya Masussuka zai. Haka ya gaya mana. Muka yi da shi, ya ce shi irin musulunci Masussuka zai, saboda me? Kiristoci da yawa suna bin Masussuka a page ɗin shi. Kun ga dai mu muka mar wa'azi, muka yi convincing ɗin shi da Qur'ani da Bible, ya yadda addinin Musulunci gaskiya ne. Ya ce to fa idan ya musulunta shi zai yi irin musuluncin Yahaya Masussuka, ba zai yadda da hadisi ba. Ni da Malam muka yi shara, muka ce ba damuwa, ka karɓi Musulunci, ka je kai musuluncin ga irin shi Yahaya Masussuka. Pastor ne lokacin, ba zan manta ba, na Abbas kan ke magana, na ce zan haɗa su da shi, kai shi wajen Yahaya Masussuka, saboda mu muna da fahimta. Ni wallahi, ni Adamu Ashaka, da Kirista ya zauna addinin Kiristiyaniti gwanda ya musulunta ya je Ƙur'ani da lakar yadda da hadisi. That is just the reality. Saboda wanda amma yanzu ku Malam Ibrahim Yahaya Masussuka ya taɓa wani maganganu, yake cewa idan Kirista ya bar addinin Christianity ya shigo Musulunci, aka ɗora shi akan Bukari da Muslim, ya ce ai kamar mutum ne yana cikin mota ka canja mara seat. That is, da zaman shi a Christianity da shigowar shi Musulunci da Bukari da Muslim duka ɗaya ne. Ya ce idan mutum ya musulunta ya yadda da Bukari da Muslim, kamar wannan ka yi kyauta ne, wannan ka bashi 500 biyar guda biyu, wannan ka bashi 1000 guda ɗaya. Haka ya haya masu kai. Na fito na ce wallahi ƙarya yake, na ce wannan zalunci, ce ƙarya yake. Na fito na ƙaryata shi, har na mar tambaya, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu nar. Allah ya ce whosoever that worship in Allah rivalry and die in that state, Allah ya ce faqad harrama Allahu alayhi aljanna, I Almighty God has forbid paradise to such person, wa ma'awahu nar, and his final destination and his abode will be hellfire, wa ma lizalimin min ansar, and the dwellers of the hellfire will be no helper. Na ce a kawo mana nasu inda Qur'ani ya ce duk wanda ya mutu yana mai da Bukhari da Muslim zai tafi wuta. Wayan su kawo aya Suratul Baqara, fa wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalilan fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Kuma ayan ku ka fahimce ta haka, mu ba haka muka fahimce ta ba. So kaga ko a riƙe fahimtan shi. Saboda haka shawaran da nake ba 'yan Qur'aniyun, ku fitar daga cikin abin da yake tsakaninmu da Kirista. This is a concrete wani, ku fitar da kanku. Ibrahim, Malam Ibrahim Yahaya Masussuka, wannan MB Qur'ani zallan, idan ba da yawunku yake magana ba, ku ja masa kunne ya daina magana in behalf of ku. Ku fita daga abin da yake tsakaninmu da Kiristoci, kamar yadda sauran wayanda muke da bambancin fahimta na aƙida ba sa shiga, ku ba ku cire kanku. Ku fitar da kanku, ku fitar da kanku, babu ruwanku da abin da yake tsakaninmu da Kiristoci. Idan kuna rikici da ƙungiyar Izala, wancan can abin da ya shafe ku ne. Mu 'yan comparative babu ruwanmu, ba ma kira zuwa ga ƙungiyar Izala, muna kira ne zuwa ga Musulunci, ba ma kira zuwa ga ƙungiyar Izala. Saboda haka